Alhaji Shu'aibu Begu Maraɗi, babban malamin makaranta ne ni da na an tare yau da shekara ta kai 20 har da wani abu. To abin da ya canza shine kamar da ce ma demokradiyya, kuma ga constitution kenan an ba mu 'yancin haɗin ra'ayinmu bisa duk abin da ake yi cikin wannan ƙasa. An ba mu izinin mu ƙirƙiro partituka, mu ƙirƙiro ƙungiyoyi masu zaman kansu. An ba farar hula izinin su ba da su ra'ayi bisa kan abin da ake yi. Kaga abu da yawa kenan ya sake. Kuma muka zamanto muna da majalisa ta kanmu, ba irin ta tura ba, wanda ke da mata da maza do tare. Ci gaban da aka samu ya to hili shine ƙasar Nijar duk inda ta kamata ta kai ta kai, kuma duk hirar da za a yi ta Nijar sai an haɗe ta, saboda ƙungiyoyi dai duka, kuma komi da ta kamata a girka ƙasar Nijar an girka shi, daga assembly da wasu institution da ake cewa da turanci sun tabbata. Kuma Nijar duk da aka dai a kasa da mu kuma a haɗe mu. Ta kamata samari a kula da su, a samu musu aiki, a musu horo cikin makaranta duk ko ina inda ta kamata a zanki. Kuma su sojoji, kamar da na ce, ta kamata don zafa da zaman lahiya ya zamanto an sai musu makamai isasshe don a raba mu da wanga matsala wadda kowa ya sani ta rashin zaman lahiya bisa kan iyaka mu da makwabtanmu. Duk wannan fatan da nake nan kuma ya zamanto dai president ya cika alkawali. Kuma akwai alamu don mun ga ana jawo 'yan siyasa, ana jawo 'yan farar hula, ana jawo duk masu ikon gargajiya da dai sauransu, suna ba da ra'ayinsu bisa harkan tahiyar ƙasar Nijar. Abin da alfahari da shi, kaga dai muna da arziki. Uranium ɗinmu ina son mu ne na biyu ko na uku. To kaga wannan abin alfahari ne. Wajen harkar ma hanyoyi mu, alhamdulillah, nan da ƙasar Nijar nan kurkusa sai mu ce alhamdulillah, harkar suhuri gaskiya muna alfahari da wannan. Muna alfahari kuma da ƙasa ce lalle lalle ta musulunci, kuma muna alfahari ƙasar mu Nijar ba bambancin kabila, ƙasar Nijar kowa da kowa mun zama iri ɗaya. Ban sani ba ko dan ba mu da yawa ne, dan bambanci yare wajen takwas ko 10, da haka nan kila abin ke tafiya daidai. Kenan muna da alfahari da wannan. Kuma an ce Nijar, an san Nijar mu ko suwa ne yanzu, saboda sunan da ta yi da shugaban ƙasar da suka wuce, Allah shi kansu.
Ya za ku kamanta zamantakewa ta tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba?
To tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba sai mu ce alhamdulillah. Kuma Nijar muna zannan lahiya lau, kuma kowa na arman kowa. Wannan harka ta kabilanci babu ita Nijar, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya Nijar, kuma muna fatan wannan abin ya ci gaba don wasu masu koyi da mu, don muna ganin wasu ƙasashe sai ga kabila wata kabila ba a shiri, ko a ga wanga sai a kashe wanga, a kashe wanga. Kuma ko Nijar sai mu ce alhamdulillah.
Abubuwa dai wanda ya kamata mu magana kansu a samu canji ko gyara su ne kama tallafa ma matasa. A matsayina na shugaban matasa na ƙungiyarmu, muna ba da formation bisa ga koyon aiki da dama da karantarwa da dama, amma muna buƙatar gwamnati ya sa hannu ciki wanga tsare-tsaren, saboda rashin aikin matasa shine ke takaita development na jeune na ƙasa ma gaba ɗaya za a ci. To nan ga Nijar kuma akalla in kuka diba lattiza sun yi yawa cikin wannan tsare-tsaren, matasa ba a ba su wurinsu ba. Ya kama mu yau mun kai inda za a ca matasa sun ji ciwon kansu da ya kamata sun kai matsayin da ya kamata a ɗauke su en consideration, a ba su dama su nuna iyawarsu da ƙoƙarinsu.
Sunana Isufu Abdulrashid Mai Danda, wanda aka yi sani da Ɗan Dubai. A kama ma matasa a cikin jamhuriyar Nijar. Ba sai Maraɗi ba, ko ina, kowace jiha, dukkan Nijar gaba ɗaya a kama ma matasa, a ba su ayyukan yi. In waɗanda suke kasuwanci ne, a kama musu cikin waɗannan sana'o'in da suke yi na kasuwancinsu. Saboda matasa su ne ginshiƙi na rayuwa ma za a cewa.
In aka ɗauko ta fannin siyasa, da can ɗiya mata ba san su yi siyasa ba.
Amma yanzu kwanci tashi cikin sarauta Ubangiji, ɗiya mata suna sa kansu cikin siyasa har suka kai yanzu mafi yawanci wani wuraren za ka ganin ma ana samun ɗiya mata merori. An suna da kota yanzu ga wanga lokacin da muke ciki an ba su kota kashi 30. Ka gani kenan ku muna ganin da kwai cigaba, sai dai san samu ma ne muna son kotan nan ta ƙara ƙaruwa ta kai ko da kashi 50 ne ta ƙara ƙaruwa, kenan mu ƙara sanin muna ƙara ci gaba har yaushe, muna ƙara samun bunƙasa har yaushe gaba. In aka ɗauko ta fannin aiki, da a lokacin nan kaga ɗiya mata uwaye ba su bari ana sa ɗiya mata boko. Yanzu ko ana samun ɗiya mata ga sunan da yawa suna boko. Har a zo ga lokacin nan wajen haihuwa za ka taya likita za ka ganin maza ne ke awo, su ne ke karɓa haihuwa. Yanzu sai ya kasance kai alhamdulillahi, tunda yanzu wajen haihuwa ma mawuyaci ne za ka je ka ga ɗa namiji yana karɓa haihuwa. Kaga kenan ko ai an ci gaba. Muna fatan kuma har yanzu a ƙara tallafa ma ɗiya mata mu ƙara samun fiye da hakan ga. Da yanzu abin da muke so, takarar da muke so, yanda ɗiya maza ake cewa ana samun su zamanto su ne president namiji ko mu ma ɗiya mata muna son mu kai ga wannan matsayin. Kenan bisa ga aikin ku ita ma ɗiya macen nan inda ake ganin namijin nan ya hau, ita ma ba ta incin ta hau ta zamana. Me yasa wai a ce ba an ce ba ta fannin a ce suna egalite, suna daidai daidai kai, ba shi ba ne ba, ba zan can wannan ba ne ba, amma saboda kwai wani fanni, wani abu da ake kiran shi wanda yake harkar jinsi ne kamar na mace namiji ko kenan kuma suna ayyuka wanda ya kamanto ya zamanto aikin su iri guda ne. Namiji yana iya zuwa ya je tuka mota, a da lokacin nan maza ne ke tuka mota, yanzu ko mace nawa za ka gani tana tuka mota. Yau ƙasar Niger tana cikin ta shekara 62 ta sami incin kanta. Saboda haka na albarkacin haka nan mu ma muna neman a ƙara dunƙon damawa da mu, mu ma mu ƙara samun namu incin zuwa gaba. Mu ma in aka in son samu ne a ce mace ce yanzu za ta hawa me ake cewa gwamnatin Niger.
Shugaban ƙasa.
Eh, muna neman wannan, muna fatan wannan insha Allah, Allah kai mu ga daidai.
To bisa kan harkar ilimi ta kamata harkar 'yan kwantaragi a yi nazari bisa gare ta, kai in matsayar da kwantaragi za a tsayar kwantaragi a ba mutane nimaro kuma a masu horo isasshe, ya zamanto kuma wajen horo a ɗauki ɗalibai masu ilimi kamar masu baka da dai sauransu a masu horo don lakwal ta tashi yadda ta kamata ta tahi, kuma malaman makaranta a kula da su a masu biya da dai sauransu. Wajen harkar kasuwanci ya zamanto dai Nijar kuma harkar transi a ce ta dawo. Wajen harkar noma ya zamanto a sami iri isasshe da taki. Wajen kiwo shi ma a taimaka ma su makiya da dai sauransu. Kuma da birni da ƙauye ya zamanto an samu ruwa isasshe, an samu wuta, an wadata, komai da komai a ce dai ya tafi daidai cikin ga ƙasa. Abin da muke fata kenan ƙasar ga ta Nijar. Ma ai lokacin jori kamfanoni wala ba su ƙirguwa. To yanzu kamfanoni ma iska ma akwai su. To ta kamata a maido ƙungiyoyin kamfanonin nan masu kula da harkar gujiya, da harkar hatsi, da harkar ƙira, da harkar katako da dai sauransu. Ya zamanto dai komi da komi a ce kai ko tumati ne a ce namu ne, ya zamanto na ake kula da shi da dai sauransu, da harkar aya da komi da komi, duk abin da ta kamata na noma a ce mu ke noma shi nan kuma mu za mu gyara shi, dan duk abin da muke tawa da shi da ƙasashen waje kaga ai tsada gare shi. Ko shinkafa ga da ke gani ai kaga muna da ita, amma sai a ɗauko shinkafa ta ƙasashen waje, ya zamanto dai ya zamanto mu zama abun mu da kanmu, kuma gwamnati ya kawo nashi tashi gudunmuwa.